Jihar Kano, kwamandan Hizba, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya kawo ziyara tare da wa'azi da ake gabatarwa wanda majalisar malamai na bita na jihar Kano suke shiryawa da kuma na haƙon. Saboda haka yau ya zo nan ya ziyarci 'yan majalisunmu, kuma zai gabatar mana da nasiha. Muna kuma yin addu'a Allah ya sa albarka ce. Sannan a wannan waje muna ɗauke da akwai speaker namu na jihar Kano, akwai kuma deputy speaker, akwai mai bulaliyar majalisa, akwai wanda yake tsohon speaker, shi ma duk ya zo. Sannan kuma ina tuna akwai wanda kuɗi yake ɗan jujjuyawa ya duba da sauransu. Akwai ɗan majalisar mu na Nasarawa. Kun san majalisar GRA, kuma ana maganar baturiyar majalisa. To gashi nan shi ɓangaren kun ga shi ma yadda yake aiki, da sauran wasu daga cikin membobi da suka halarce mu nan. Muna yin addu'a kuma Allah sa albarka. Sannan da wasu daga cikin makwabtanmu daga Jigawa, wanda su ma wasu sun halarta. To akarmakallahu, falyatafaddal mashkura. Sannan kuma ga iyayenmu mata, su ma sun halarci wannan faɗakarwa da za a yi. Duka muna sa junanmu a cikin addu'a, Allah ya sa hajjin mai zan karɓa. Kuma dukanmu muna da buƙata, Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Muna ƙara yin addu'a wa matan speaker namu, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ɗaga kafaɗarta. Assalamu alaikum.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Mai girma sifika, deputy sifika da sauran 'yan majalisa da iyayenmu mata da muka haɗu a wannan gari mai tsarki, wannan gari mai albarka, garin Makka, kuma a cikin wannan lokuta masu albarka, su ne kwanaki 10n farko na watan Zulhijja, kuma muna daf da fara aikin haji. Muna fata Allah ya sa hajji mu ta zama karɓaɓɓiya. Abubuwan da Allah ya tanada wa waɗanda suka zo wannan guri, Allah ya sa mu ma muna da rabo a ciki. Kamar yadda aka shina, wannan guri garin Makka, akwai abubuwa masu mahimmanci guda 10 a cikin garin da suke da alaƙa da aikin haji. Na farko, ita kanta Ka'aba. Ka'aban nan da muke gani an gina ta shekaru aru-aru. Wasu malamai ma suna cewa mala'iku ne suka fara gina Ka'aba. Da ta rushe, Annabi Adam ya zo ya sake jaddada ta. Sai ɗan Annabi Adam, Annabi Shisu, wanda ake kira Idris, shi ma ya zo ya sake assasa ginin Ka'aba. Daga nan sai Larabawan farko da suka fara zama ana kiransu Amalik, su ma sun jaddada ginin Ka'aba. Bayan su akwai waɗansu da ake kiransu wato abin nan, bayan Amalik ɗin akwai wasu Larabawan su ma da suka ƙara jaddada ginin Ka'aba, ana kiransu Jurhum. So su ma sun sake jaddada ginin Ka'aba. Daga waɗannan gini da aka yi guda wato biyar, to sai ginin Annabi Ibrahim da shi da ɗansa Annabi Ismaila, wanda shi Alƙur'ani ya faɗa. Kaga an samu gini sauran sau biyar. To daga nan ba a sake gina Ka'aba ba sai lokacin Qusay bin Kilab bin Murra, kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama na huɗu, shi ma ya sake fasalin, ya sake gina Ka'aba. Daga nan sai lokacin da Annabi alaihi salatu wasallam yake da shekara 25, nan ma an taɓa yin ruwa, shi ma yadda ki katangar ɓangare guda ta faɗi, Ƙuraishawa suka sake jaddada ginin Ka'aba. Daga nan sai lokacin wato Abdullahi bin Zubair, lokacin da Sham da wannan yankin yana hannunsa, Maka da Madina da Ta'if, shi ma sake assasa, wato ya sake ginin Ka'aba. Sai lokacin kuma Hajjaji bin Yusuf, shi ma an sake assasa ginin Ka'aba. Daga nan sai katan baye lokacin Sultan Murad Khan al-Usmani, shi ma sake assasa ginin Ka'aba. Daga nan sai lokacin Fahad aka ɗan yi mata wannan gyaran, aka sa wannan bulletproof ɗin da aka zagaye ta da shi, wannan baƙin abin nan wanda ko harbin Ka'aba kai yanzu ba za ta huje ba, saboda wannan abin da aka sa a ciki wani irin kwalta ne haɗe da wani sinadari, aka zagaye, aka kewaye Ka'aban da shi, aka yaɓe ta da shi, kamar aka yi mata renovation kenan, aka yi wannan, aka yi mata filasta da wannan. To shine wannan Ka'aba ɗin shine guri mafi daraja a duniya gaba ɗaya. Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana girman Ka'aba da matsayinta a wurin Allah da kuma dalilin da yasa ake zuwa nan. Kuma wani abu na Allah, ita Ka'aban sai aka kewaye ta da masallaci mai alfarma, tana tsakiyar masallaci mai alfarma. Shi kuma masallaci mai alfarma sai aka kewaye shi da iyakokin harami. Shi kuma iyakokin harami sai aka kewaye shi da miƙati.
Shi ko miƙati sai aka kewaye shi da ruwa. So ko ta ina guyo sai ka tsallako ruwa za ka zo nan, in ba ta Iraki ta Sham ka biyo ba. To wannan ita ce Ka'aba, ita ce abu mafi daraja a gurin nan. Abu na biyu shine Alhajar al-Aswad, wanda shi Alhajar al-Aswad shine wannan bakin dutse wanda yanzu ya ɓace, wanda ake da shi bai fi ƙwayan wato wake guda 5 ba. Wanda ya rage bai fi ƙwayan wake guda 5 ba. Saboda yau da gobe mutane suna karkata, suna sha, suna wajen wani, sai a ce a ɗan samo guntun, sai aka zo ya Hajar Aswadi, wani mai bada magani sai ya ce mahaɗin Alhajar Aswadi, sai mutane suka dinga kankara, suna kankara, har sai da ya ƙare ya zama bai fi ƙwayan wake 5 ba. Shi yasa in ka je jiki ka ƙura ido zaka ga ɗan wani dish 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 haka. To wannan ɗan dish dish ɗin shi kaɗai ne Hajar Aswadi, ba wai wannan ƙarfen ba, ba kuma wannan kwalta ba, za ka hango wani ɗan dishi dishi, to shi kaɗai ne ya rage a cikin dutsen. Shi kuma wannan dutsen, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ainihinsa daga aljanna aka ɗauko shi. Kuma lokacin da aka ɗauko shi da haske yake da shi fari ƙal, har ma in ba wuta shi yake haska gurin. Amma saboda yawan sabo da laifi da yadda duniya take cika da tiriri, kawai ya juye ya koma baki, ake kiransa Alhajar Aswad. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan dutsen za a yi masa baki, za a yi masa harshe, ranar alkiyama zai ba da shaida ga duk wanda ya sumbace shi. To shine abu na biyu. Abu na uku shine Maqamu Ibrahim. Maqamu Ibrahim shine dutsen da Annabi Ibrahim ya taka lokacin da suke gini. Da gini ya kai wani mataki, sai zama dole sai an taka wani abu sannan za a yi ci gaba da gini. To sai Annabi Ismail ya ɗauko masa wannan dutse. To da can shekaru 100 da suka wuce ma ana ganin kafar Annabi Ibrahim a jiki. Kama mutane, kamar da na gaya muku, yawan shafa, yawan taɓawa, yawan kankara, duk suka kankare shi, suka ga zai ƙare, sai aka nemi wannan kofin na tagulla aka saka shi a ciki aka rufe. Yanzu ba dama ka iya taɓa shi, yana cikin wannan gurin. Kuma wannan ƙarfen da kaga an sa, ko bullet kasa ko bom kasa ba zai iya fasa wannan gurin ba. An ba shi protection saboda in babu shi to akwai wani nau'i na ibada. Allah ya ce fihi ayatun bayyinatu maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. To wannan shine abu na uku. Abu na huɗu, Alhijir, wanda muke kiransa Hijir Isma'il. A jikin Ka'aba za ku ga akwai wani dan gini haka da aka dan zagaye. To asali wannan da cikin Ka'aba ne. To da aka zo Qurayshawa lokacin da suka ce a zo a gina Ka'aba, sun nemi taimako cewa a tara kuɗi, amma wanda aka samu ta hanyar halal. Sai zama kuɗin bai isa a gina Ka'aba gaba ɗaya ba, sai aka gina iya nan aka bar wannan a waje. To ko barinsa a waje sai ya zama rahama ga al'umma, domin yanzu in ba matsayinka ne kai matsayi ba, ba za a buɗe maka Ka'aba ka shiga ba. To amma ka shiga wannan gurin, daidai yake da ka shiga Ka'aba. Yanzu Ka'aba tana da ɓangare biyu, ɓangaren da kowa zai iya shiga da kuma ɓangaren da ba wanda ya isa ya shiga, sai mai rabo, sai ko wani mai mutum mai daraja ta musamman. To kaga Allah ta'ala ya yi wa talaka sauƙi. Kana son ka shiga Ka'aba, to dan shiga wannan gurin. Da ka shiga wannan gurin, kamar kana daidai yake da kana cikin Ka'aba. Kawai ƙofa ce baka shiga an buɗe maka, an sa maka tsani, an maka kaza ba, amma daidai yake da Ka'aba. Wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana na Aisha, in banda mutane ba su daɗe da shiga musulunci ba, su ga an fara wani aiki da zai tada hankalinsu, ya ce da na rushe Ka'aban na shigar da wannan gurin ciki, kuma Ka'aba da na mata ƙofa biyu, kuma in yau ƙasa da ƙofar yadda kowa zai iya shiga ta nan ya fita ta can. Amma Qurayshawa suna son su nuna izza, ɗakin nasu ne, sai suka yi masa ƙofa ɗaya, kuma ƙofa aka yi sama da ita sai an sa maka tsani, aka yi mata mukulli aka kulle, da aka ba wanda ya isa sai ya shiga, sai wanda aka shigar da shi. To wannan shine, wato kun ga, wato mun samu gurare huɗu kenan ko? Ga Ka'aba, ga Muqamu Ibrahim, ga Hijir Isma'il, ga kuma Alhajar al-Aswadi. To sai abu na biyar shine Zamzam. Wannan ruwa shine asalin kafuwar garin nan, domin guri ne gaskiya busasshe, ga dutse, ga yashi, ga zafi, ga kuma rashin ba wani tsiro yake fitowa. Amma ka duk abin da ka gani shuka shi aka yi daga baya, amma ba su da wani tsiro in ba kaya da sauran abubuwa ba. Busasshen guri ne, biwadin gairi zi zar'in inda baitikal muharram. Annabi Ibrahim ya ce, Allah, na kawo zuriya ta gurin da babu komai, ba mutum, ba ruwa, babu wani ci gaba, babu wani abu da zaka samu a gurin, duka komai ya zama babu. Amma saboda addu'a da Annabi Ibrahim ya wa gurin, sai gurin ya yi albarka.
Rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi zir'in inda baitikal Muharram rabbana liqimus salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Annabi Ibrahim ya ta addu'a, shi da gurin Allah ya sa masa waj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. To shine wannan rijiya ta Zamzam, a lokacin da Annabi Ibrahim ya ɗauko matarsa daga Sham ya kawo ta nan, sunanta Hajara, da ɗanta Ismail, to ba ruwa. Shine mala'ika Jibril ya zo ya dirza gurin da kafarsa. Tun da ya dirza gurin yau shekara 8,000 da faruwa wannan kisa, har yau ruwa yana fitowa. Ko idan ruwa zai ɗauki a Saudiya ma banda Zamzam. Shekara 8,000 da faruwa wannan abu, amma har yanzu tana nan rijiyar Zamzam, saboda addu'a. Kun san wannan kaɗai ita ce mu'ujizan Maka. Ko wannan ya isa abin mamaki, cikin sahara inda an tabbatar ko za ka yi rijiya gaba 100 ba ka tarar da ruwa ba, amma kuma ga ruwa yana fitowa, ko ta ma yana tsattuwa. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam banda mahaifiyar Annabi Isma'il ta tona gurin, da zai zama ruwa ne da sai dai ka dinga tara yana tsattuwa kamar cibiyar famfo ta fashe, haka gurin ya kamata ya zama. To wannan ruwa, ruwa ne mai albarka, ruwa ne kai tsaye daga Allah. Babu wani ruwa a faɗin duniya a aƙidar mu ta musulunci da ya kai ruwan Zamzam. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Duk abin da yake damunka, idan ka sha ruwan Zamzam da wannan niyya, zai amsa maka, Allah zai amsa maka. Na ga abubuwan mamaki, kuma na karanta wasu a littattafai, wasu kuma sun bani labari ni da su, wasu kuma na gani a cikin littafi. Ni ma ya faru a kaina, na ga mu'ujizar ruwan Zamzam. Akwai wani malami, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, ya ce an kawo shi asibiti za a yi masa aiki a Jidda saboda wani ciwo da yake damunsa. Ya faɗa a littafinsa Silsila, ya ce sai aka ce sai bayan sati 3 ya dawo asibiti. An gama komai, kawai an sa rana ne na operation da za a yi masa. Ya ce sai ya zo ya tare a harami. Da masaukinsa yana jikin harami, in ya ba abin da ke kashi gida sai tahara ko kuma bacci. Ya tare, baya shan kowane ruwa sai Zamzam, da shi yake sha, da shi yake komai. Abin mamaki, ya ce bayan sati 3 nan da ya koma, aka sake gwada, sai aka ga babu ma abin da za a operation. Ita wannan shi ba labari ba, a kansa ya faru, babu ma abin da za a operation. Mana ga Ibn Qayyim shi ma ya faɗa a cikin Zadul Ma'ad cewa ya taɓa zuwa Maka, ciwo ya same shi, ba likita. So da haka sai ya dinga shan ruwan Zamzam, yana karanta Fatiha akai yana sha, yana karanta Fatiha yana sha. Yace shi ma, ya ce wallahi sai ya warke sarai. Yace har ma mutum ya ce yana da cutar da aka rasa kanta, sai ya ce masa kawai tunkaru Zamzam da Fatiha. Kai ko baka tafi da komai ba, a ce guzurinka kaɗai shine ka ɗau Zamzam ka tafi da shi, to kai babban guzuri. Domin Nana Aisha ta gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya zo yana zuba ruwan Zamzam a cikin wato salka da kuma kwalba, yana yin guzurinsa yana tafiya da shi Madina. Da haka ruwan Zamzam ruwa ne mai albarka, mu mai da shi ruwan sha ko mu dinga addu'a kan bukatunmu na kan kanmu a lokacin da muke shan ruwan Zamzam. To sai abu na biyar ne wannan ko? Sai na shida da na bakwai shine wato Safa da Marwa. Safa da Marwa duwatsu ne guda biyu, tsakaninsu ya kai mita 500 ko 600. Lokacin da ita mahaifiyar Annabi Ismail take nema masa ruwa, ita ta dinga wannan zirga-zirgar, ta hau nan ta leƙa, ta hau nan ta leƙa, tana neman ko akwai mutum, ta rasa mutum ko ɗaya babu a gurin, sai ta kaɗai ce a gurin. Da ita Allah ya so ya asasa garin Maka. Saboda haka wannan zirga-zirgar da ta yi shine Allah ya mai da shi ibada. Ya ce inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi an yatawafa bihima wa man tatawwa'a khairan fa inna Allaha shakirun alim. To daga nan Allah ya buɗe wannan ƙofa cewa wato a dinga yin Safa da Marwa. Yana cikin rukunan aikin haji, yana cikin rukunan aikin umara. Umaraka ba za ta cika ba sai ka yi Safa da Marwa, hajinka ba za ta cika ba sai ka yi Safa da Marwa. To kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kana tafiya, duk taku ɗaya da kake yi ana ɗaukaka darajarka, ana yafe zunubinka, ana ɗaukaka darajarka, ana yafe zunubinka. To wannan su ne gurare. To daga nan sai na waje kuma su ne Mina, Arfa, Muzdalifa da kuma Jamra. Su ne ragowan wato abubuwan. Shi Mina shine ranan dama aikin haji kwana 6 ne. Kowace rana akwai abin da za a yi, amma Allah ya rage maka in kai kwana 5 ya yi. Za a fara haji daga ranar 8 ga wata, shine yawmut tarwiya. Ana kiranta yawmut tarwiya saboda da babu rijiyoyi, da babu famfuna, Babu gurin shan ruwa, to sukan sai tukwane manya, sai a dinga bi gefe-gefe, duk mita 100 sai a sa tukunya ɗaya, duk mita 100 sai a aje tukunya ɗaya. To sai a dinga bi ana zuba ruwa. To tun da za a fita gobe, tun daga ranar 8 ga wata ɗin suke zuwa suna ta zuzzuba wannan ruwa, saboda Alhaji duk inda ka faɗi akwai ruwan da za a ɗebo a zuba ma. Tun daga zafi da ba AC, ba hotel, babu motoci, da kai da jakinka ne za ku tafi, ko kai da alfadarinka, ko kai da raƙuminka, ko kai da dokinka. Haka za ka taso tun daga Najeriya ko daga wata ƙasa akan jaki, akan doki, ka taho shekaru, ka koma shekaru. So da in ka zo, babban matsalar ka shine ruwa. Kuma gurin nan duk duwatsu ne, kana tafiya kafa ka tana fashewa. To kana buƙatar ko ina ka ga tulun ruwa inda da ka faɗi za a zo a zuba ma, kuma in za ka sha, kuma ruwan zartsi ne a da. So da suna tafiya sai su niƙa inibi, su bari ya bushe, sai su niƙa shi ya zama gari, sai a dinga zuba a ciki ana karkaɗawa. To wannan zaƙin inibin sai ya kashe zartsin rijiyar, sai ka ɗan sha ka ji ɗan zaƙi. To a ranar suke wannan aiki, shine yawmut tarwiya, ranar ban ruwa. To shine ranar 8 ga wata. To in an je an kwana a Mina, an rage hanya. Maimakon a ce sai ranar Arfa za a tafi, to daga nan wani ba zai samu Arfan ba saboda cunkoso. To in ka je nan ka rage hanya, tsakaninka da Arfan ba nisa. Yanzu alhazai suka kwana a Mina, shi sunna ne kwana a Mina. An kwana a Mina, washe gari sai a tafi filin Arfa. Duk kuma Arfa tana farawa daga an yi sallah azahar da la'asar. Kuma dalilin da yasa ake jawo la'asar ta haɗu da azahar, saboda ka samu lokacin addu'a. Duk abin da kake da shi ke damun ka, kakka bari baka faɗe shi ranar Arfa ba. In ma list za ka yi, in ma rubutu za ka yi, in kuma dunkulewa za ka ce Allah duk alheri ka bani, duk sharri ka tsare ni. In kuma za ka yi tafsili, Allah yana roƙon kaza kaza kaza, ka yi wa Allah take, ka yi wa Allah yabo, ka roƙi duniya kuma ka roƙi lahira. Dan ka zo gurin mai duniyar, ka zo gurin mai lahirar. Kuma Allah baya so a gaya masa ɗaya, ka ce duniya, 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 fulus, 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 fulus. Har ga wani Alhaji yana ɗawafi yana Allah fulus, Allah fulus. Kaga wannan bai san Allah ba. Ai Allah ba fulus kaɗai yake da shi ba. Zai iya baka fulus sai ya sa ma ciwo, duk ka kashe fulus ɗin wajen neman lafiya, ko ya sa maka fulus ɗin ya cire ma idanuwa, ko ya sa maka fulus ya kai ka kurkuku, ko ya sa maka fulus ya haɗa ka da wata masifa. So ba a roƙon Allah ka ce fulus, fulus, fulus. In ya baka fulus ɗin, akwai musifa da zai ɗora mata cinye fulus ɗin. Shi yasa ya ce kakka dogara da duniya kaɗai, ka ce Allah fi duniya hasana wa fil akhirati hasana. Allah duniya mai kyau, Allah lahira mai kyau. Wa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu. So za a yi ta yi har sai rana ta faɗi. Kun ga an haɗa safiya, an haɗa yamma, an haɗa rana da dare. Daga na tafi Muzdalifa. Shi Muzdalifa shi yake kwatanta lahira.
Kai, bari ka ja wannan. Fita daga, ai ba lokacin fita daga Rana ta faɗi.
Arfa sai rana ta faɗi. Eh.
Kuma suna gaggawa.
Bari za mu zo wannan tambayoyin. So saboda haka ranar Arfa ita ce ranar da za ta da wato Muzdalifa ita ce ranar da za ta haska maka lahira. Kun ga Muzdalifa ba a rumfa, ba a yi rumfa a Muzdalifa, ba a yin ɗakuna a Muzdalifa, ba gado a Muzdalifa, ba katifa, ba shimfiɗa, ba katifa, ba fulo. Da gwamna da sifika da malam da shehi da Alhaji da sarki, kowa a ƙasa zai kwanta. In ka samu ɗan gata ka tsinci wani kwali akan juji, ko ka zo da 'yan guntun tabarma ka shimfiɗa, haka kowa zai kwanta, haka manzo Allah kuma ya kwanta. A ƙarshe dai a rayuwarka ka taɓa kwanciya a gurin da ba gado, ba katifa, ba fulo, babu ba wani abu a gurin, kawai daga kai sai Allah, sai ibada. To in ba Allah ba wa zai kawo? Na ga wani gwamna a gindin wani, wata rana mun fito gindin wani ban ɗaki ya tara kai da kwali. Ce excellency, ce ga wata malam. Na ce yau mun zama ɗaya excellency. Ya ta dariya, ya ta dariya, saboda lahira kenan. To Muzdalifan nan kwana ɗayan nan kuma aka yi sa'a ko aka za mu zace aka yi sa'a ya zo da sanyi, ranar Muzdalifa ta zo da sanyi, to lokacin za ka gane Alhaji Muzdalifa, saboda sanyin da ake nan wani irin ruri za ka ji yana yi, ruri za ka ji gurin yana yi. To amma duka dai kai ka nuna cewa dai an nuna maka kai ba kowa ba ne sai abin da Allah ya yi da kai. To in aka yi wannan kwanan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka yi asuba yakan daga hannu ya ta addu'a har sai rana ta kusa fitowa. Daga nan sai a wuce wajen jifa.
Shi kuma jifa tarihinsa, lokacin da Allah ya Ibrahim wahayi ya ce ka je ka yanka, ya yanka ɗansa. Ashe ikhtibar ne, jarabawa ce. Komai na rayuwa akwai jaraba a cikinsa, ko da na duniya ne ko da na lahira ne. Ba wata jami'a da zaka ce ta baka shaida ba jaraba, ba wata makaranta da aka gama a gama ba jaraba. Ko zaɓe da kuka tsaya gaba ɗaya jaraba ne, don kana tsoron ko ka ci ko ka ci. Duk abin da kake da tsoro zai yi ko ba zai yi ba, to shine jaraba. To saboda haka aka wa Ibrahim wahayi cewa yanka ɗansa Annabi Ismail. Ba dan a yanka ɗan ba, sai don Allah ya gwada Annabi Ibrahim ya ga in ya sa shi abu zai yi ko da ko ya shafe shi. Haka Annabi Ibrahim ya ɗau wuƙa ya wasa, ya kama hannun ɗansa suka tafi bayan gari, tunda ba zai yanka shi a cikin harami ba. Suna tafiya sai shaiɗan ya zo ya ce, kai mafarkin fa da kai kana yanka ɗanka ba gaskiya ba ne, wannan shaiɗan ne kaka yi. Shine Annabi Ibrahim ya ɗauko dutse ya jefe shi, ya sake bin sa ya ɗauko dutse ya jefe shi har guri uku. To shine suka zama aljamra al'ula, aljamra al-wusta, aljamra al-kubra. Gurin ya zama gurin jifa guda uku. Wannan shine tarihin asalin jifa. Shi yasa aka ga jifan na ibada ne, ba wai jifa ne sai mutum ya ɗauko katon dutse. Wani ma na ga gwafa ya sa, gwafa ya sa yake wai yana ga shedan sai ka taɓe. Wani ya ɗauki katon dutse, wani kaga ya ɗauki takalmi, takalmi zai ɗauka yana jefawa. Tsakuwar gaba ɗaya ba son ta wuce girman gujiya, girman gujiya, girman gyaɗa, girman gujiya. Ba wai ana nufin katon abu shine zai ibada ce. Kaɗan jefa ɗin nan, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, abin da ake so mutum ya yi kenan. Daga nan jifa shine sai kwanan Muzdalifa, su ne kwanakin nan guda uku. In mutum ya kwana biyu ya yi, duk sanda rana ta yi zawali ka je ka yi jifa na ɗaya ka yi addu'a, jifa na biyu ka yi addu'a, jifa na uku ka wuce. In ka zo na biyu ma, jifa na ɗaya ka yi addu'a, jifa na biyu ka tsaya, jifa na uku ka abin nan. So to saboda haka
Bismillah.
Ku shigo. Wa alaikum salam rahmatullahi. Tarihinsa da dalilin kafuwarsa da kuma alakarsa da aikin haji. Kowanne akwai abin da ake masa. Ka'aba ita ce ake ɗawafi. Hijir Ismail in ka shige shi kamar ka shiga Ka'aba. Shi kuma Maqamu Ibrahim shine ake sallah a bayan saraka a biyu. Shi kuma Alhajar Aswad shine ake sumbata. Ita kuma Zamzam shine ake sha. Safa da Marwa kuma shine ake hawa Safa da Marwa. Muna kuma na ake zuwa a kwana. Arfa na ake zuwa a wuni. Muzdalifa a je nan a kwana. Sannan kuma a je jamra a jifa. Sannan a yanka a yi aski. Ko ina Allah ya taba mu. Wani abin ka yi da jikinka, wani abin ka yi da dukiyarka, wata ibada ka yi a zuciya kamar niyya, wata ka yi a baki kamar talbiya, wata ka yi da jikinka kamar dawafi. So ibada ce, maliya ce, badaniya ce, kalbiya ce, kauliya ce, duk kowane ɓangare aikin haji ya taba. To shine muke bayani akan hikimar da take kunshe shi wannan aikin haji da irin alfarma da Allah ya mana mu zo. Don Allah bai maka alfarma ka zo ba, sai ka gama komai sai a nemi fasfo ɗinka a rasa, ko biza ka ta ƙi sauka, ko sai an zo iyafo ka kama gudawa, dole a mai da kai gida, ko sai ka sauka ce biza ka bata zo ba, ko kana sauka kafin a zo mutum ya rasu. Dalilai suna nan da yawa da zaka ga wani duk yadda ya kai da dabara da kuɗinsa da gatansa, in Allah ba shi ya kira shi ba sai an samu wata larura ta sa ya koma. To da haka duk wanda ya zo nan zai samu wannan cewa mafi darajar abin da Allah zai ma shine ka sami yardarsa. Abu na biyu da Allah zai maka a gurin nan shine ya dawo da kai, in ya karɓi hajjin zai dawo da kai kamar yau aka haife ka. Man hajja falam yarfus wa lam yafs wa raja'a ka yawma waladat ko ka yawmi waladat ummu. Sannan na biyu, alhajj almabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Sannan yawan zuwa haji da yawan umara yana kora talauci. In dai kana ta zuwa haji, kana ta zuwa haji da umara, to ba za ka rasa abin zuwa ba, ko ba za ka rasa arziki ba. Shi za ke cewa tabi'u bainal hajji wal umra fa innahuma yanfiyan al faqra kama yanfil kiru khabas al hadid. Ku dinga yawan zuwa haji da umara, domin yawan zuwa haji da umara yakan kore talauci, yakan kore rashi, kuma sannan kamar yadda in ka je zuga zugi yake goge maka jikin ƙarfe ya dawo fes, to haka nan shi ma yake goge mutum. Saboda haka wannan shine amfanin zuwa wannan guri da alkhairi. Saboda haka ko nawa mutum ya kashi, akwai wani alhajin Sokoto da muka haɗu da shi, ya ce malam ai da ni har na tsorata da aka ce an ƙara kuɗin hajjin nan, amma ina shiga YouTube sai na ga wani bidiyon ka kana cewa ko nawa mutum ya kashe ya je Maka ko ya je Madina To yana sauka a Maka da Madina, abinda Allah zai fara tararsa da shi ya fi duk kuɗin da ya kashe ya zo. Saboda in kai sallah a harami, za ka samu ladan shekara 55 da wata 6 da kwana 20 a kowace sallah. In kai azahar, azahar ɗin shekara 55 da wata 6 da kwana 20 ce. Haka la'asar, haka magariba, haka isha, haka asuba. Nan duk da muke ciki duk sunansa haram, domin haram abu uku ne. Ka'aba sunanta haram, almasjidil haram. Cikin masallacin sunansa almasjidil haram. Iyakokin da aka sa non-Muslim baya shigowa ɗin nan, to duk sunansa haram. Duk wanda ka gani a garin nan musulmi ne. Duk wanda ka gani a cikin garin nan musulmi ne. Ba yadda za a ba kafiri biza ya zo nan. To da Allah ya ce, "Innamal mushrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza." Allah ya ce daga yau kada ku ƙara ba wani biza ya shigo Maka ko ya shigo Madina in ba musulmi ba ne. Ban yadda mushriki ya zo kusa da ɗaki na ba. So da haka in dai kaga wanda ba musulmi ba a cikin Maka, sai dai a tafi Jidda ko ka tafi Riyadh ko wasu jihohi, amma Maka da Madina ba a ba mutum biza. Ko wanda zai zana, baturen Jamus da zai zana wurin jifa, da aka zo aka ce ga wani ƙwararren mai zanen gada ne, aka ce masa akwai wani guri da ake ibada amma ana yawan mutuwa. Sai ce a ɗauko masa hoton gurin da lokacin da ake yin abin. To sai ya ga ashe masu tahowa da masu komawa hanya ɗaya gare su. Sannan mutanen sukan taho lokaci guda da yawa. So da za a yi hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, hawa huɗu, hawa biyar, da za a samu sauƙi. Wasu na yi ta ƙasa. Sannan hanyar duk da ka bi ba za ka dawo ta nan ba, inda ka tafi ba za ka dawo ta nan ba, inda ka taho ba mu mai taraka. Sai wannan design ɗin ya ce to a je a nemi fatawar malamai, in sun yadda a yi jifa ta sama, a yi ta ƙasa, a yi ta ƙasa, a yi ta ƙasa, to in aka yi wannan tsarin ba za a ƙara mutuwa a gurin ba. To hoton kawai aka ɗauko masa, saboda shi ba za a ba shi dama ya shigo garin Makka ba. Sai aka ɗauko masa, aka je da shi, aka yi design ɗin wannan gada. Sannan aka zo aka ɗan ƙanƙanin lokaci aka harhaɗo ta, komai an yi shi, kawai ɗauki ɗora aka ta yi kawai. Shi za ka gurin ba siminti aka zo aka ta zuba ba, an gama komai. Wani irin tsari ake da shi na gini, a gama ginin kaf, a ɗauko a zo a saka maka a gida. Yanzu ilimi ya kai ma za a iya maka gini a awa 24 a gina ma gida 3 bedroom ka tare. Saboda ilimi, awa 24, gashi nan suna talla. Kawai an gama komai, zuwa za kawai a sassoka, harhaɗa harhaɗa, shikenan, da fenti da komai da komai duk a cikin gidan, da wuta da lantarki. Ilimi ya zo a kara makalla. So saboda haka Allah Ta'ala ya yi ma gurin nan gata. Yadda gurin nan yake da zafi, yadda gurin nan yake da duwatsu, yadda gurin nan yake da rashin, wato ba abin da za ka shuka ya fito, Allah sai ya arzuta su da mai domin ya wa alhazai gata. Da yanzu yadda muke zuwa ɗin nan, zafin gurin nan ma kaɗai zai iya kashe kashe mutane. Sannan duk duwatsun nan, masana geologists sun duba sun ce duk duwatsun nan za su iya evaporation, amma Allah ya hana. Za su iya volcano su yi aman wuta, amma Allah ya hana saboda haraminsa ne. So duk duwatsun nan da muke gani, kullum kwashe su ake ana sare su. Masana suna ta tsoratarwa cewa yawan cire dutse a inda yake zai iya kawo girgizar ƙasa, amma ba a taɓa yin girgizar ƙasa ba, ba a taɓa yin aman wuta ba. Allah ya tsare. Sannan Allah ya ba su arzikin da za su gyara gurin. Ka duba dutse, komai girmansa za a huda shi a wuce ta ƙasa. Za a kwashe Jabal, shekara 20 nan, Jabal Umar, gurin nan ake zagaya a yi fitsari. Amma yanzu an ƙyanƙyara hotel ma baka isa ba ka sauka a gurin ba. Jabal, inda aka yi sabon Hilton, inda aka yi sabon Hilton. To nan da duk gurin nan sai dai ka shiga kawai, kango ne, ka shiga kawai ka tsugunna a gurin. In harami ya cika nake zuwa tsugunna. Amma in kun ga yanzu yadda Allah ya arziki, yanzu gurin ya zama. So yanzu ana tunanin musulmi sun kai kusan 2 biliyan. Haji tana karanci. Gaba ɗaya abin da ake ba baƙi biza miliyan 2, 'yan ƙasa miliyan 1, miliyan 3. Ana tunanin yanzu nan gaba tsarin da za a yi wanda haji za ta iya cin miliyan 10 a lokaci guda. A ba alhaji miliyan 10 biza. To amma kana da masaukin alhaji miliyan 10? Kana da ruwan da za ka ba alhaji miliyan 10? Kana da abinci da security za ka ba miliyan 10? Sannan fa haji ba umara ba ce. Umara wani na yi ne, wani na fita, wani na shigowa, wani na fita. So a shekara sai mutum miliyan 200 su zo su yi umara. Amma haji rana ɗaya kowa zai zo. Ibadar gaba ɗaya za a yi ta, ba a jiran wani ya gama. Moving ɗin, kai moving ɗin mutum miliyan 10 daga nan zuwa nan a cikin awannin da nan bai ƙare ba, nan bai ƙure ba.
Yanzu misali, kana da Alhaji miliyan 1 a Arfa, tambayar ka ta zo, kana da Alhaji miliyan 1 a Arfa, za ka kwashe suka kai su Muzdalifa. Tsakanin awannin gabaki ɗaya gari ya waye, daga ranar lokacin da rana ta faɗi, awa 6, 7 yake ragewa rana gari ya fito. To in baka kwashe su daga Arfa ka kai su Muzdalifa ba, to ibadar Muzdalifan ta wuce. To a lokacin da suka kai miliyan 10, ya za ka yi? Kaga sai dai ka fara ɗauke alhazai daga azahar in kana son su je can. Duk wanda ya azahar a Arfa, a ce to fita. Muzdalifa kuma sai an fara kwashe mutane tun ƙarfe 12 dare za a fara cewa wasu su fara fita. Batun kwanan nan kaɗan ne za su iya kwana a gurin, saboda ana moving ɗin wasu, wasu na zuwa, ana kwashe wasu, wasu na zuwa. So da haka ibadar da za a yi ta gaba ɗaya lokaci guda da mutane da yawa ta fi wahala akan wacce ana yi ana tsayawa. Yanzu kun ga ai ɗawafi da maza da mata ake, jifa da maza da mata ake, Arfa da Muzdalifa, Mina. Saboda aka ce a bari sai maza sun gama mata su yi, to kafin mu mu gama su kuma gari ya waye. To shi yasa haji ya fi komai wahala. Amma umara, tunda duk shekara ake umara, shi kuma haji sau ɗaya ake a shekara. Umara kowane lokaci za ka iya umara, ba ta da lokaci, duk sanda ka shirya ka je ka yi umara. Amma haji kwana 6 ne. Kwana 6 nan, wanda ya zo ta gabar, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta gabar, ko ta ina ya zo, rana ɗaya za a haɗu, rana ɗaya za a fita, rana ɗaya za a motsa. To su kansu motoci, kowace mota tana ɗaukar mutum 50. Mota za ta ɗauki mutum miliyan 1, guda nawa za ka kawo? Kana buƙatar motoci 10,000 su ɗauke maka mutum miliyan 1. Lokacin da ka kawo miliyan 10, mota kake nawa kake buƙata? Kana buƙatar mota 100,000. To mota 100,000 ita kanta in ka jera ta gaba ɗaya ta je can filin, babu inda za ta juya. To dalilin sa suka fito da tsarin taraddudiyya. Shi taraddudiyya shine one way. Alhazanku ku fito ku shirya su, kowace jiha an bata lokacin da za ta fitar da mutanenta. In aka kwashi na nan aka zagaya aka sauke ku, to an gama, sai a zagaya ɗauko waɗancan, a zagaya ɗauko. Shine taraddudiyya, a kai a komo, a kai a komo, a kai a komo, one way. Babu inda za ka taho ka gamu da wani yana tahowa, duk titunan nan gaba ɗaya. So kuma duk shekara bayan an gama aikin haji, da yake sunan ba a cire ma'aikatan haji, sai ka shekara 40 kana cin hukuma alhazai, saboda kibra, kullum gogewa kake, kullum ilimi kake karawa, kayi kuskure da ka gyara, kayi kuskure. To mu ne abin da ya saka kullum haji yake zama na ɗanye, duk shekara sai an canza sababbin ma'aikata. Wanda ya fara iyawa sai a cire shi, sai a kawo sabo ya fara daga beginning. Sai ka kusa ganewa sai a cire ka, sai a kawo sabo. Duk abin da wancan ya sani ya tafi a banza. Wannan sabo da aka kawo sai ya fara koyo, ya fara gane kurakuransa, ya fara gane daidai, sai a cire, sai a kawo sabo. To da haka shi yasa kullum haji baya gyaruwa. Amma da za a hukuma alhazai, duk ma'aikatan su zama zaman kansu suke, hukuma ce mai ma'aikatan komai, in bai ba mutum wani laifi ba, to ya zo yau an gama aikin haji, sai a koma gida a meeting: ina muka samu matsala? Ɓangaren lafiya ne, ko ɓangaren security, ko wajen ɗebowa, ko wajen mayarwa, ko wajen masaukai, ko wajen abinci, ko kuma inda aka aje mu. Yanzu misali, inda ake aje mu, Mina ta cika saboda yawan alhazai, sai aka yi sababbin gidaje a Muzdalifa. Mu yanzu an kwashe mu, maimakon kwanan Mina, kwanan Muzdalifa muke, saboda Minan ta cika. Sai aka yi gidaje a jikin Minan, amma daga ɓangaren Muzdalifa. So sai malamai suka ce abin da ya sa aka yi haka, kamar sahun sallah ne. Duk sanda masallaci ya cika, a ko ina ma sahu ake yi. To tun da can ya cika, to sai a yi sahu a jikin nan. To yanzu da a ce mu ƙasashenmu za su zo su nemi su yi mana wani tsari, a dawo da mu Aziziya maimakon can, tunda ai makotaka ake so da Mina. To ta nan Maka Aziziya ita ta makotaka da Mina, ta can baya kuma ta makotaka da Muzdalifa. To sai ake ta karawa ta baya. Tunda ta baya ke kara, dole mu ƙara yin nisa da gurin jifa, har a wayi gari tsakaninmu da wajen jifa kai kilomita 5 ko 6 ko 7 har 10 ma. Waccan shekarar inda aka sauke mu, kilomita 10 alhaji yake zo ya jifa. Amma da za a dawo da mu tana Aziziya, to kilomita 1 ne, kuma mun fi kusa da Maka. Sannan ko mun yi makotaka da wurin jifa da Minan. Eh, mun yi makotaka da Minan ta nan ɓarin. Ta can kuwa baya ake ta karawa, baya ake ta ƙara. Saboda haka nisa muke ƙara yi, nisa muke ƙara yi. Yawwa, Muzdalifa muke ta shiga, muke ta shiga. Shi yasa kullum jifa yake ba mu wahala.
Sannan da tsofaffinmu da matanmu da yaranmu da masu lafiya da marasa lafiya, duk guri ɗaya ake ajiye mu. So kamata ya ce duk haji, duk wanda ya biya shekara 60, 70 zai turo Alhaji Maka, a ce lalle sai ya biya wa ɗansa ko ya biya masa wanda zai masa hidima. In ka turo Alhaji tsoho ɗan shekara 70, babu mai kula da shi, babu mai masa hidima, babu mai nuna masa hanya, in ya kashi ba mai wankewa. Yanzu akwai lokacin da Arfa wani Alhaji ya ci abinci, cikinsa ya ɓaci, ya dinga zawayi, kuma ba shi da kowa. Gashi ya ɓata jikinsa da bayan gida, kowa kuma yana tsoron ya zo kusa da shi, shi ma kada jikinsa ya ɓaci, kuma rana Arfa. Aka bar tsohon na a gurin nan, sai can wasu alhazai da suka yi tunani suka ce, yanzu wannan da babanmu ne, za mu bar shi a haka? Aka ce, suka ce ku zo mu wanke masa. Suka ɗauke suka shiga da shi ban ɗaki, suka canza masa wani ihramin, suka wanke shi, suka dawo suka ajiye shi. To irin wannan kamata a ce duk wanda zai biya wa tsoho ko tsohuwar da shekarunta ya nisa, to lalle ya haɗo ta da mai kula da ita, ya haɗo ta da mai kula da ita. In ba haka ba, to wani baban naka in ya zo nan ba zai koma ba,